الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا من أظهر الجميل وستر القبيح ولم يواجه بالجريرة ولم يأتك السترة، ويا عظيم العفو ويا حسن التجاوز ويا واسع المغفرة ويا باسط اليدين برحمتي ويا سامع كل النجوى ويا منتهى كل شكوى ويا كريم الصفي ويا عظيم المن ويا مقل العثرات ويا مبتدئ بالنعم قبل استحقاقها. يا ربي يا سيدي ويا مولاي ويا غاية الرغبة، أسألك ألا تشوه هلكتي ببلاء الدنيا ولا بعذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. A malamanmu a Mal Nasiru da ya gabata a wannan guri mai albarka, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa kusanci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babanmu mai wudadu. Allah ya ƙara kusanci da manzon Allah. Allah ya ba mu sabati da tabbatar da mu cikin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu samu kusanci da babanmu mai wudadu. A iyayenmu maza da mata da malamai da suke wannan guri mai albarka da sha'irai da yan kwamiti, duka ine muku sallama irin ta addinin musulunci, sallama irin ta yan aljanna, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, mu ce alhamdulillah, mu ƙara alhamdulillah, mu ƙara alhamdulillah. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗi a cikin alƙur'aninsa mai girma, la in shakartum la azidannakum. Idan ne muku ni'ima kuka gode sai in ƙara muku. To Allah mun gode da ka ba mu sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka zaɓi abin da kake so ka fi so sai ka ba mu. Allah mun gode. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi a cikin hadisinsa mai albarka, yana cewa tahaddis bi ni'matillahi shukran. Idan Allah ya maka ni'ima ka bayyana, shine godiya. Ba Allah subhanahu wataala ya maka ni'ima ka ki bayyanawa ba, ka bayyana. In ka bayyana shine ka gode ma Allah. To Allah mun gode maka, wannan taron da muka yi a yanzu ko muke yi yanzu, duka muna nuna ma Allah godiyanmu ne da ya zaɓi abin da ya fi so ya ba mu, shine sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah mun gode maka. Kuma yan uwa, mu riƙe son manzon Allah da kyau, mu riƙe soyayyar manzon Allah da kyau. Babu abin kamawa irin son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin wannan soyayya malamai suna mana bayani akan ta, son manzon Allah, son manzon Allah. To malamai sun bayyana mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aiki ne babba, domin Allah subhanahu wata'ala da ya ce yana soyayyar manzon Allah, ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi, Allah da mala'ikunsa suna wa annabi salati. Kaga ashe ita kanta soyayyan hidima ce, soyayyen hidima ce. Allah ya nuna maka ga yadda za ka yi soyayyen hidima ce, yana yin salati, kaga yana aiki kenan na salati. Sannan ya gayyata ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya. Ashe akwai wanda za su yi salatin, akwai wanda ba za su yi ba. Da ya ce ya ayyuhal muslimuna, ashe kowa ma zai yi soyayyar manzon Allah. Yasa idan ka ga wani ba shi a cikin da'irar masoya manzon Allah, to kar kai mamaki, ba a kasa da shi ba ne shi yasa. Saboda haka yan uwa, mu riƙe son manzon Allah da kyau, mu riƙe soyayyar manzon Allah da kyau. Kamar yadda Allah ya saka mu babanmu mai wudado Ya ƙara masa kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya yi mana bayani akan soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kawo mana misali kamar mutane ne guda biyu suka je suka siyo dabbobinsu. Wannan da ya siyo dabbansa sai ya ɗaure ta, yana kulawa da ita, yana ba ta dusa, yana ba ta ciyawa, yana kulawa da wannan dabban, duk abin da take so yana ba ta. Wannan ko da ya zo da dabbansa sai ya saki dabban, sai ya saki dabban ta tafi. To a cikinsu wane ne idan ya nema zai samu, ko wane ne da'iman yake tare da dabbansa? Wannan dai ta tafi, za ta dawo ba za ta dawo ba a sani ba. Wannan ko kullum yana kulawa da ita, da abin da take nema yana yi mata, kaga yana tare da ita. To wannan shine soyayyar manzon Allah. Ba kawai ka ce da baki ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine soyayya ba, a'a, a same ka da hidima da aiki, da aiki cikin janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muka kalli sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabban manzon Allah da soyayyar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam duk da suka karɓi tiket ɗinsu na zuwa aljanna da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ji manzon Allah ya ce fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Ali fil janna, Sa'ad fil janna, Abdurrahman fil janna. Ga sunan aka cika musu rabon aljanna. Me ya ba su? Son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan nan Allah subhanahu wataala yana gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan wanda suka je yaƙin Badar, suka taimaki manzon Allah a Badar, Allah subhanahu wataala ya aiko mala'ika ya ce gaya wa manzon Allah, Allah ya ce musu if'alu ma shi'tum, su aikata duk abin da suke so an gafarta musu. Wayanda ma suka je Badar fa an gafarta musu, to amma ba su aikata ba saboda akwai madubinsu, shine sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dan uwa, mu riƙe son manzon Allah. Soyayya tana ba bawa komi, duk abin da kake nema soyayya manzon Allah tana ba mutum. Son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin wasa ba ne, ba abin wasa ba ne. A sai na Umar, sai na Abubakar shine shugaban masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya masahabansa ma faddalahum bi kasrati salati wala siyam. Sai na Abubakar bai fifici sahabbai yawan sallah ba ko yawan azumi, ya fifice su ne haƙiƙanin son manzon Allah da tasdiki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan yawan sallah ne, akwai sai na Usman wanda duk dare sai ya shafa'i da wuturi da Alƙur'ani, sai ya shafa'i da wuturi da Alƙur'ani. Saboda haka mu riƙe son manzon Allah da kyau. Malamanmu irin su babanmu mai hotano da sauran magabata irin su Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, duk da sun samu daraja ne da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma har gobe, har kullum, in ka riƙe manzon Allah da kyau, za ka samu daraja irin daidai da yadda ka riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kullum abin da ake nuna mana soyayya, mu riƙe son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune a gaban sahabbansa, sai ya ce hubbiba ilayya min dunyakum salasa, an soyar da ni abu uku a wannan duniya. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kowanne ya buɗe kunnuwansa ya ji me aka soyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah da yake kyamatan duniya, wanda baya san duniya, amma yau ya ce an soyar da shi abu uku a wannan duniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce atibu wan nisa'u wa qurratu ayuni fi salati. An soyar da ni san turare, sannan da san mata, sannan sanyin idaniyata yana cikin sallah, sallallahu alaihi wasallam. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shiru, sai na Abubakar ya ce ya Rasulallah, wa ana hubbiba ilayya min dunyakum salasa, Ni ma fa an soyar da ni a wannan duniyan abu guda uku. Yace ajlisu bayna yadayka ya Rasulallah, wa anfaqa mali ilayka, wa usalli alayka. Yace abin da aka soyar da ni kawai in ganni ina zaune a gaban ka ya Rasulallah, sannan in ga duk abin da na mallaka na bayar da shi saboda kai ya Rasulallah, sannan in ganni ina yawaita maka salati, sallallahu alaihi wasallam. A Nana Aisha ta ruwaito hadisi cewa a rana ɗaya sai da sai na Bakar ya ce da durhami 40,000 saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan sai na Bakar ya yi shiru, sai na Umar ya ce ya Rasulallahi, wa na hubbiba ilayya min dunyakum salasa, ni ma an so da abu uku a wannan duniya. Yace al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar wa aqimul hudud. An so da ni umarni da kyakkyawan aiki, sannan hani da mummunan aiki, wa aqimul hudud, sannan tsaye da haddi. Ma'anan haddi, duk wanda yayi ai masa kawai, duk wanda yayi ai masa. Wannan shine aka so yadda sai na Umar radiyallahu anhu. Bayan ya shiru, shi ma sai na Usman radiyallahu anhu ya ce wa ana hubbiba ilayya min dunyakum salasa, ni ma an so yadda abu uku a wannan duniya. Yace at'imu ta'ama wa afshahu salam wa usalli fil layli wan nasu niyama. An so da ni ciyar da abinci, in ga ina ciyar da al'umman annabi abinci. Sannan wa afshahu salam, in ga duk wanda na haɗu da shi in ce masa assalamu alaikum, assalamu alaikum. Fil layli wan nasu niyama, in ganni ina lokacin da mutane suke bacci. In ji sai na Usman ya ce wannan aka so yadda ni. Bayan ya yi shiru, shi ma sai na Aliyu karramallahu wajahahu ya ce ya Rasulallah, wa ana hubbiba ilayya min dunyakum salasa, ni ma an so da ni abu uku a wannan duniya. Ya ce ad-darbu bisayf wa at'imu ad-duyuf wa asumu fi sayf. Yace an so yadda ni duka da takobi, sannan in ganni ina ciyar da garan baƙi, ina ciyar da baƙi, sannan in ganni ina azumi lokacin garjin rana, lokacin da rana ta take. Bayan nan sai ga mala'ika Jibrilu alayhi salatu wassalam ya zo ya ce ya Rasulallah, wa ana hubbiba ilayya min dunyakum salasa, ni ma an so da ni abu uku a wannan duniya. Ya ce in ganni ina sauka a wurin annabawa ina isar da saƙon Allah. Shi ma bayan ya gama nasa yana komawa, sai Allah ya ce to koma, koma, ka je ka gaya wa masoyina ni ma an so yadda ni abu uku a wannan duniya. Ka gaya masa abin da aka so yadda ni lisanin zakiran wa kalban shakiran wa jisman sabiran alal bala'i. Ka gaya masa an so yadda ni san lisanin zakiran, harshe mai yawan ambatan Allah, sannan wa kalban shakiran, da zuciya mai yawan godiya ga Allah, wa sannan wa jisman sabiran alal bala'i, an so da ni san jiki mai juriya akan musiban da ya same shi. Sai na Jibrilu ya zo ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saƙon Allah, abinda Allah ya ce shi ma an so yadda shi. Da aka duba sai aka ga ai dukkan siffan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ne mai lisanin zakiran, shine mai kalban shakiran, shine mai jisman sabiran alal bala'i. Dukkan wannan sufa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato ma'ana Allah Ba wanda yake so an soyar da shi son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ba wanda yake kallo in ba manzon Allah ba. Ba wanda yake kallo in ba manzon Allah ba. Saboda haka yan uwa, mu riƙe manzon Allah da kyau. Duk abin da ka gan shi ya samu girma, wallahi ya samu ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abin da ka gan shi da daraja ko da wata matsayi, wallahi ya samu ne silan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yasa ba wanda zai riƙe manzon Allah ya je lahira ya kunyata. A mutum biyu ne, wannan ya ce ni manzon Allah nake so zan bi, amma ba zan bi Allah ba. Wannan ya ce ni Allah zan bi, ba zan bi manzon Allah ba. To tambaya a nan, wai wane ne zai shiga aljanna a cikinsu kuma waye zai tafi wuta? Wannan ya ce manzon Allah zai bi amma ba zai bi Allah ba. Wannan ya ce Allah zai bi, ba zai bi manzon Allah ba. To wa zai shiga wuta a cikinsu, wa zai tafi aljanna? Kai ka sani ai duk wanda ya ce zai bi manzon Allah, wallahi shi zai tafi aljanna. Saboda me? Allah da kansa ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi manzon Allah ne ya bi, inji Allah subhanahu wa ta'ala. A wata aya ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Idan ka kasance kana son Allah, to ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ba wanda zai kama manzon Allah ya riƙe manzon Allah ya ce ya ji kunya, wallahi ba zai ji kunya ba duniya da lahira. Yan uwa, mu riƙe son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai manzon Allah ba abin wasa ba ne. Sai manzon Allah ba abin wasa ba ne. Mu kama manzon Allah, mu riƙe, mi wa annabi hidima. Abin kunya, manzon Allah ya gama mana komi, amma idan aka ce yau ga hidiman manzon Allah, sai ga mutum yana da kuɗi, ya tara kuɗi, amma ba zai iya hidiman manzon Allah ba. Amma ya faɗi a baki ina son manzon Allah. Amma idan aka ce ga hidiman manzon Allah, sai kaga ya danne, ba zai iya fitowa da kuɗin ya hidiman manzon Allah ba. Ka tara dukiya, ka sai gidaje, ka sai motocin hawa, me kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Me kai wa annabi? Me kai wa annabi sallallahu alaihi wasallam? To saboda haka mu dage kafin mutum a ce ya rabu da wannan duniya me wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu abin da yake damun mu irin soyayyan zuciya, son zuciya. Wannan shi yake ba mu wahala. Sai kaga zuciya ta riƙi duniya fiye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka tara wancan, ka tara wancan, ka tara wancan, to ina za ka kai? Malamai ma'abuta hikima suna gaya mana, ita wannan duniyan da ka ganta, to kamar misali ne a ce kana cikin tafiya a cikin daji, kawai sai zaki ya biyo ka a guje, kana cikin gudu, kana gudu, ga zaki na biye da kai, sai ka haɗu da wata tsohuwar rijiya, kawai sai ka afka a ciki. Ka faɗa cikin tsohuwar rijiya, baka kai ƙasa ba, sai ka samu wata bishiya sai ka kama. Kana kamawa, sai ka duba ƙasar rijiyar, sai ka ga wasu maci guda biyu a ƙasar rijiyar. Ka ga macizai guda biyu a ƙasar rijiyar, duk sun fasa kai, suna jiran ka shigo ka faɗo su fara aiki. Nan idan ka ɗaga kai, sai ka ga zaki yana kwance yana jiran ka ka fito. Nan tushen wannan bishiyan da ka duba, sai ga saura jijiya guda biyu su tsinke ka faɗa ciki. Ga kuma wasu ɓeraye suna ta cin jijiyan bishiyan. Da ka duba kana cikin wannan halin ba, da ka duba sai ga ai ma bishiyan gwaiba ne. Sai ka ga ai ga wani nunanne. Wai a wannan halin har ka samu ciro wannan gwaiban ka sa a bakin ka wai ka kama ci. Nan ga zaki, ƙasa ga macizai, nan ga ɓeraye suna cin wannan bishiyan, saura jijiya guda biyu ya tsinke ka faɗa. To wannan zakin da yake waje yake jiran ka, wallahi azra'ili ne. Wa'annan macizan wallahi kabari ne. Da ka ganta da wa'annan ɓerayen da suke cin jijiya, Wallahi duniya ce, komin daren daɗewa sai sun cinye wannan fitan, kuma sai ka faɗa. Eh, shi kuma wannan zakin da yake jiran ka Azra'il ne, shi ma sai ya ɗauka. To haka muke fa, a haka muke. Azra'il ya zuba maka ido, can kabari yana jiran ka, amma ka zo duniya ka miƙe kafa, kai ne gina wancan gidan, gina wancan gidan, sai wancan filin, sai wannan. Ba za ka iya aikin annabi ba, ba za ka iya komi ba. To saboda haka mu riƙe annabi da kyau. Duk abin da mutum zai yi, riƙe manzo Allah da kyau. In ka riƙe manzo Allah da kyau, ka gama arziki duniya da lahira. Allah ya bar mu da annabi, Allah ya kara mai wudda da kusanci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A yadda muka zo lafiya, Allah ya sa mu kowa ya koma gidansa lafiya. Aqulu qawli hadha wa astaghfir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
برا ثم بحرا ودائرا.
لا إله إلا الله.
بنفسي وأولادي وأصحابي وأسرتي.
لا إله